Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokacin. So wayanda suke da matsala a Telegram ɗinsu, wannan bidiyon nasu ne, mutum ya tsaya ya kalle shi tun daga farko har ƙarshe. A kwanakin baya, watanni da suka wuce, kusan wata 5 zuwa 6, na yi bidiyo akan yadda ake gyara Telegram, wato yadda ake gyara Telegram ga wanda suke da matsala na banning da kuma matsala na tura a me yake da suna OTP. So yawanci mutane sun kalli bidiyon, ko kuma ce bidiyon ya tafi viral, mutane suna ta kallo, amma kuma saboda lokaci ya canza, dole salo ya canza. Saboda idan ko ba ku mance ba, a wata 6 da na yi wannan bidiyon, ko ce wata 5 da suka wuce ne, na mance. A lokacin akwai hanyoyin da ake bi a dawo da Telegram, kuma yawanci mutane sun yi amfani da method ɗin da na nuna, sun dawo da Telegram account ɗinsu. Amma daga bayan nan wasu sukan kalli bidiyon a cikin 'yan kwanakin nan, duba da shi YouTube a koda yaushe yana iya tura bidiyon ka ko da ko ya kai shekara nawa. To mutane da yawa suna kallon bidiyon, sai su zo su ce min sun gwada bai ba, sun gwada bai ba. Ba sa la'akari da lokacin da aka yi posting ɗin bidiyon. So idan har dai kana la'akari da lokacin da aka yi posting ɗin bidiyon, ka san da cewa wannan tsohon posting ne, bai kamata ma ka yi la'akari da shi ba. So kamar yadda kuka sani, a yau na ɗauka shawarar cewa zan yi sabon posting akan yadda ake gyara matsalan Telegram. Duba da mutane suna tambaya na akan Telegram ɗinsu an yi banning, sun kasa dawo da shi, sun kasa dawo da shi. Akwai abin da mutane har yanzu ba su sani ba, wato dawo da Telegram banning abu ne mai sauƙi ni a wurina, ba abu ba ne mai wahala idan har dai ka tsaya ka kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Kafin mu shiga cikin wannan bidiyon, ka yi subscribing, ka yi liking, ka yi sharing. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda na faɗa muku, a haka na ce zan yi wannan bidiyon saboda mutane su fahimci yadda za su yi dawo da banning account ɗinsu. Da an yi maka banning, insha Allah idan dai ka bi wannan step ɗin, insha Allah within kwana ɗaya ko kuma in ce 24 hours ma account ɗinka ya dawo, insha Allah, da ikon Rabbus samawati. Abin da muke roƙon ku shine kawai kafin mu je ga bidiyon mu tafi proceed, kawai kai subscribing, saboda hakan zai taimaka, sannan ka taɓa alamar ƙararrawar nan, hakan zai taimaka da mun ɗaura bidiyo da a tura maka notification. Sannan ka yi liking, ka yi sharing ɗin wannan bidiyon. Kamar yadda na faɗa muku, shi dawo da Telegram account hanya ce mai sauƙi, kawai ba kwa bin ƙa'idodin da ya kamata ne da kuma step ɗin da ya kamata. Sannan me yake jawo banning na account ɗin Telegram banning? Yan hanyoyi kala-kala ne, kama daga ɓangaren chatting da dai su shiga groups ɗin da ba su kamata ba da dai sauransu. Ɗaya daga cikin manyan hanyoyin da ke sa irin tura videos, shiga group ɗin da ake turo videos ɗin da ba su da amfani, irin bidiyon da ya shafi akwai jini a ciki ko akwai wuƙa ko dai wani abu makamancin haka, yaƙi da dai sauransu. So duk Telegram ba su son wannan abun, har ma WhatsApp ba su son wannan abun. So abin da za ka yi in dai kana kallon mu a ko ina ne, YouTube, TikTok, Instagram da Twitter da dai sauransu, Instagram, ka shigo channel ɗin nan ka yi subscribing, ka yi liking, ka yi sharing. Sannan abubuwan da zan faɗa a wannan bidiyon komi da komi, kama daga za mu yi amfani da script wurin rubutu mu tura musu. Akwai yadda ake tura musu saƙo. Majority mutanen mu matsalan da suke fuskanta shine ba su iya tura ma Telegram saƙo ba. Wasu na bi na private su ce min ai sun tura musu saƙo, sun yi kaza, sun yi kaza, amma duk da haka ba a buɗe ba. So abin da ya sa Telegram akwai hanyoyin da ake tura musu saƙo wanda kana tura musu a yau ɗin nan za su buɗe maka, ko ba su buɗe maka ba, insha Allah ba za a daɗe ba. Kamar wanda zaka ji ya ce ya tura musu saƙo over one month, amma still har yanzu shiru. Gaskiya tunda nake dawo da Telegram account ban taɓa kai kwana 3 ba a dawo min da Telegram ɗina ba. Don haka nake so kowa ya mai da hankalinsa ya tsaya ya kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Sannan da Allah mutane su taimaka mana da sharing, saboda hakan zai taimaka mutane da yawa su kalla. So wasu za su ce an tsaya ana muna jan su da surutu kaza kaza. So saboda bayani ne ake so a yi, da ka san akwai yan comment section da dai sauransu. So wannan shine, idan baka buƙata kai scrolling ka wuce, ba channel ɗin nan kaɗai ake sa bidiyo ba. Za ka iya zuwa different channels ka kalla bidiyo yadda ake gyara Telegram. Amma dai ka sani cewa a wannan bidiyon na tabbata da insha Allah duk wanda ya kalle shi zai amfane shi sosai. Abu na farko abin da muke buƙata, babu abin da muke buƙata wurin dawo da Telegram ɗinmu. Abu ɗaya shine, ko kuma an ce abu biyu zuwa uku, shine kana buƙatar kana da email, sannan kuma ka tabbata ka yi joining Telegram group ɗinmu. Telegram group ɗinmu link ɗinsa zan sa a description ko a comment na farko. Idan na ce description, yana nufin ka taɓa title na bidiyo. Misali a bidiyon da na sa yadda ake dawo da Telegram account ko yadda matsalan banning ko wani abu makamancin haka, ka taɓa kan rubutun. Idan ka taɓa kan rubutun, za ka ga bayanai ya bayyana kaman narration kenan. So sai ka yi clicking akan link ɗin da ka gani na farko, na ce ga Telegram group ɗinmu nan, ku je ku yi joining. So abin da za mu yi shine, na farko za mu je email ɗinmu domin mu fara aiki. Game da na faɗa muku mai buƙatan wannan abin, idan da fari za mu je Telegram ɗinmu kamar haka. Za mu je me ke da suna. Mostly mutanen mu suna cewa ai na gwada hanyar nan, na gwada bai ba, na gwada tura saƙo bai ba. So gaskiya idan dai baka tura saƙon da yadda ya kamata ba, ba za su taɓa da maka da shi ba.
Telegram a ko kuma in ce a kowane kamfani kan Telegram kamfani ne, kuma kowane kamfani da ka sani suna buƙatar su ga message mai kyau, ƙayataccen message mai tsari, mai kuma wanda zai attracting ɗinsu. Like ko mutum ne kana collaborating da mutane haka, kana musu magana yadda ya kamata, ko ka bi ni private yadda ya kamata, irin without girmamawa ko without magana mai kyau ko kuma sallama da dai sauransu, da dai irin maganganun da suka kamata, kawai kaza kaza ya ka fara ma aiki da sauransu. To kun ga wannan bai dace ba. So Telegram, idan dai kai amfani da wannan method ɗin da zan nuna maka, insha Allah za ka dawo da Telegram ɗinka cikin sauƙi. Hanya biyu ce: akwai email, akwai kuma website. So za mu je in nuna muku yadda ake aiki da website, saboda website ɗin mostly gaskiya ya fi aiki sosai. Email ma yana aiki, amma in dai kai bi wannan, kai amfani da wannan saƙon da na tura, insha Allah ka gama komai. So za mu shigo cikin Chrome browser ɗinmu, ko Google kake da shi, duk wanda kake da shi is okay. In ma Opera Mini ne, za ka yi aiki da wannan shi site ɗin wanda za mu yi aiki da shi yanzun nan insha Allah. So wannan da na faɗa muku hanyoyin kala kala ne, akwai email kuma akwai shi wannan hanyar da za mu bi insha Allah. So kamar yadda kuka sani, bayan ka shigo wannan site ɗin, za ka sa description. Wannan description idan mutum na buƙatar shi, yana da matuƙar amfani a ce ma mutum ya tura irin wannan sak kamar yadda za mu yi aiki da shi a cikin shigo site ɗin nan. Akwai abubuwan da ake rubuta musu wanda already na riga na je na tsara shi. Already zan je in kwafo shi, gashi nan na rubuta. So wanda yake buƙatan wannan exact abin da na rubuta a nan, ya yi amfani da shi wurin shi ma ya yi rubuta nashi, ya taɓa link a description ya kai shi Telegram group ɗinmu. A can na riga da na sa shi wannan maganganun wanda kowa zai iya ɗauka ya yi aiki da shi. So wannan shi ne. So ina tunanin there something ya kamata subject ya kasance nan. Ya kamata subject ya kasance nan. So wannan shine subject ɗinmu. Ina fatan kun fahimta. Haka ake so ka tsara shi, ka tsara rubutun da kyau. Amma mostly mutanen mu kawai suna tura musu message ne kawai yadda suka ga dama. So hakan gaskiya ba zai sa su muku me yake da suna, su dawo muku da account ɗinku ba. So wannan shi, ina fatan kun fahimta. A don haka kowa in dai ka bi wannan method ɗin, in dai ka bi wannan method ɗin, insha Allahu za su dawo maka da account ɗinka a cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba. So zan je in ɗauko email ɗin wannan, duba da wani ne ma ya bani aikin, sai na ce bari in mai, ya min magana kan in gyara mai nashi, yana ta min magana. Na ce bari in yi bidiyo saboda ƴan uwa da abokan arziki su amfana. So kun ga message ɗin da na rubuta musu nan, kowa zai iya zuwa ya amfani da shi. Mai buƙatar message ɗin ya taɓa link a description ya kai shi Telegram group ɗinmu. Idan kuma bai san description da nake faɗa ba ko comment, in bai gan shi a comment ba, ya je Telegram ka yi searching ɗin channel ɗin exact yadda muka rubuta take a sunanta Musti Tech. Da ka sa Musti Tech za ka ga channel ɗinmu, sai ka yi clicking ka yi joining, sai ka ɗauka. Wannan shine. So ina so in ɗauka email ɗin gayan ne wanda ya bani in gyara mai. So kun ga ya kamata mutum ya abun nan sosai. So haka kuma za ku yi exact way da muka bi, insha Allahu idan dai kuka bi wannan hanya, kun gama da matsalan Telegram cikin sauƙi, za su dawo muku da account ɗinku without any issue. So mostly mutanenmu ba za su bi irin yanzu da Allah yadda na rubuta wannan email ɗin, mostly mutanenmu ba sa bin wannan hanya. Mostly da yawa kawai za su zo su tura musu message ne yadda suka ga dama. Mutum zai tura saƙo yadda ya ga dama. To ya za a yi ko ni ne ka min message kana neman alfarma a gyara maka wani abu, ai ka ga baran responding ɗinka ba idan ka min irin magana yadda ka ga dama. So wannan shine, mostly mutanenmu ba sa tsayawa su rubuta saƙo yadda ya kamata. Idan dai ka tura musu wannan saƙon, ni na tabbata muku da cewa insha Allahu da ikon Rabbus Samawati za ka ga within kai wallahi da na mutanen da na buɗe ma account ta wannan hanyar suna da yawa. Mostly za ka ga in na bi ma mutum wannan hanya, za ka ga ba a wuce kwana 1 zuwa 2. Akwai wanda na buɗe mishi ma wallahi a take a wurin aka buɗe aka dawo mai da account ɗinsa. So kun ga wannan hanya ce mai kyau, amma mostly mutanen ba sa bin hanyar nan. Yawancin ku za ku ce, "Ah, ai mun sha shigowa wannan site ɗin, mun sha shigowa." Amma kun sha shigowa amma ba kwa bin ƙa'idodin da ya kamata. Ba kwa bin wa'innan rubututtukan. Duk wannan abin da na yi, email ɗin da na sa da kuma wa'innan rubutun da na musu na hankali na fahimta, duk ba kwa yi. Kawai dai mutum zai rubuta abin da ya ga dama, ya yi wasu turancin shi can daban wa'inda ko ƙa'idodin rubutu ba su da, ya tura musu. Su kuma suna so su ga mutum ya tura musu rubutu da ƙa'ida da kuma yadda ake tura letter, letter mai kyau mai ma'ana yadda aka saba. So wannan shine. Har ila yau ina roƙon ku, idan ba ku yi subscribe ba, ku yi subscribe, sannan ku yi liking, ku yi sharing ɗin wannan bidiyon. Hakan zai taimaka da mun ɗaura bidiyo YouTube su tura muku notification. So abin da za ka yi, sai ka taɓa submit. Bayan ka taɓa submit, shikenan message ɗinka zai tafi. Za su ce, "Thank for your report, we will try to reply as soon as possible." So za ka iya ganin sun tura maka saƙo ta email ɗinka.
Wato Gmail ɗinka wanda ka yi amfani da shi a nan kenan. So wannan shine a da zo ƙarshen wannan bidiyon. Ina muku fatan alkhairi. Allah ya taimaka ya bada sa'a. A ga wanda ba su dawo da Telegram ɗinsu ba, duk wanda Allah ya sa aka mishi banning, muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala da ya sa su dawo mishi da shi, ya taimake mu akan al'amuran mu. Wassalamu alaikum, haɗa next video. Kamar yadda na faɗa muku, mai buƙatan abin da na rubuta musu complete ya taɓa link a description ko a comment na farko, ko ka je Telegram kai searching ɗin Musty Tech. Da ka yi searching Musty Tech, za ka ga channel ɗinmu ta Telegram mai irin logo ɗin channel ɗinmu, sai ka yi joining domin samun update. A can za ka ga duk rubutun nan da na yi insha Allah. Wassalamu alaikum.